أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Farko muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya, kuma muna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi da iyalan gidan shi da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da haɗa fuskokinmu bayan gabatar da wannan sallah ta asubahi cikin jama'a. Iyaye da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, Allah ya saka musu da alkhairi. Maluma mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda muka haɗu a nan, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Kowa da bukatun shi na alkhairi, Allah ka biya mana. Abin da muke tsoro, Allah ka amintar da mu shi. Kamar yadda muka sani, karatu da muke gabatarwa akan abin da ya shafi ibada a irin wannan lokaci, karatu takaitacce na ɗan mintuna 5 zuwa 10 a gurguje. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karanta daidai da kuma aikata daidai. Allah ya ɗaura mu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi, ya ba mu ikon gamawa da wannan rayuwa ta duniya lafiya. Bayan muna cikin littafin da yake magana kan kitabu tahara, akan tsarki, yau za mu tashi akan fasali na biyu, shine aqsamul miya, raba-rabar ruwa. An raba ruwa a musulunci kusan kala huɗu. Waɗannan ruwan kowanne da yadda yake, domin mutum ya san ruwan da zai ibada da shi domin ibadan ya samu karɓuwa. Malam ya ce, i'lam akhil karim, ya ce ka sani ya kai ɗan uwana mai daraja, annal miya tanqasimu ila arba'ati aqsam, lallai ruwa ya rabu zuwa gida huɗu. Ruwa da ake iya amfani da shi a musulunci ya rabu zuwa gida huɗu. Alqismul awwal shine rabuwa na farko ko kuma ruwa na farko, alma'ul mutlaq, shine ruwa wanda yake sakakke, ruwa wanda yake sakakke bayi da wani abu na cuta ko kuma na cutarwa a jikin shi, ma'ana ruwa da yake za a iya ibada da shi. Wa hukmuhu annahu tuhur, hukuncin wannan ruwa shine ruwan nan yana da tsarki, ana iya yin aikin ibada da shi kuma ana iya aikin al'ada na yau da kullum da shi. Ce wa hukmuhu annahu tuhur, hukuncin wannan ruwa ruwa ne mai tsarki. Yace hukmuhu annahu tuhur, hukuncin wannan ruwa ruwa ne mai tsarki, ay annahu tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi, cewa wannan ruwan shi a zatin kanshi mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa ne. Yana iya tsarki a shi zatin kanshi, zaka iya sha, zaka yi amfani da shi, kuma mutahhirun li ghairihi, yana iya tsarkake wani shi ta hanyar tsarki ko na wanka ko na alola. Yarfa'u al-hadasu wa yazilu najasu, yana ɗauke hadasi. Hadasi shine abin da ke fita daga mafita guda biyu na mutum, ma'ana daga cikin abin da yake fita daga farjin shi ko kuma abin da yake fita daga bayan shi, daga gaban shi ko daga bayan shi. To wannan ruwa yana ɗauke wannan hadasi ɗin. Wa yazilu najas, kuma yana gusar da najasa, shine alkhabasu. Mun gane ko? Ƙarƙashin wannan ruwan akwai ruwa kala huɗu. Ƙarƙashin wannan ruwa akwai ruwa kala huɗu. Na farko shine ma'ul matar, ruwan sama, wasalj, da ko ruwan kankara, wal barad, da kuma ruwa irin ruwa na raba na sanyi, da kuma ruwan da kankara ya daskare sai ya zo ya sake ya bushe ya zama ruwan ya fita daga kankara, ko kuma a ruwan sama. To wannan ruwa ruwa ne mai tsarki a zatin kanshi kuma yana tsarkakewa ga wani shi. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukin sarki, Ubangiji ta'ala yana cewa anzalna minas sama'i ma'an tuhura. Allah yana faɗa cikin sura ta 25, suratul Furqan, aya ta 28 daidai. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura, lallai kuma mun saukar daga sama ruwa mai tsarki. Wannan ruwa mai tsarki shine ruwan sama, yana da tsarki a zatin kanshi, zaka iya sha, zaka yi amfani da shi, kuma zaka iya tsarkake jikinka da shi. Shine zaka yi amfani da shi ta hanyar wanka na ibada ko kuma zaka iya yin alola. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah subbata gare shi yana cewa Allahumma iksilni min al-khataaya bis-salji wal ma'i wal barad. Annabi yana cewa ya Allah ka wanke ni daga kurakuraina, ba dan yana yin kurakurai ba ko kuma dan yana yin zunubi, sai dai dan yana yin addu'an dan ya koya mana saboda mu da muke yin zunubi din. Manzo Allah ya ce Allahumma ighsilni min khataayaya, Allah ka wanke ni daga kurakuraina bis salji, da ruwan kankara, wal ma'i, da kuma ruwan sama, wal barad, da kuma ruwa na sanyi. Wannan shine ruwa na farko ƙarƙashin wannan. Ruwa na biyu shine ma'ul bahri, ruwan rafi. Dukkan ruwa in aka samu na rafi ne, musamman rafin da yake gudu, to wannan ruwan baya yin najasa, ko da ko najasa ya shiga ciki, ko da wani ya je ya yi bawali ko ya yi bayan gida a ciki.
Matuƙar ruwan ba wai yana tsaye ne wuri guda ba, yana gudu ne. Idan yana tsaye wuri guda kuma ruwan yana da yawa, shi ma baya najasa, ko da ce an yi wasu abubuwa na najasa a ciki. Mun gane wannan ko? Amma idan ruwa yana gudu, to shi wannan kai tsaye ma babu najasa ciki. Lamma su'ila an ma'il bahri, saboda tambayan da annabi aka mai sallallahu alaihi wasallam, da kauli sallallahu alaihi wasallam lima su'ila an ma'il bahri, saboda tambaya da aka yi masa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi akan ruwan rafi. Faƙala, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare ta ce huwa tuhur ma'uhu wa hillu maitatuhu. Yace lallai ruwan rafi ruwa ne wanda yake ruwan shi yana da tsarki, kuma abin da yake ciki na mushe halal ne shi kuma. Duk abin da a cikin ruwa yake rayuwa baya iya fitowa waje, idan ya mutu cikin ruwan wannan halal ne. Mun gane, duk abin da ya mutu cikin ruwa, in dai a iya ruwa yake rayuwa, baya rayuwa a tudu sai dai a cikin ruwa, to wannan abun idan ya mutu cikin ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan halal ne. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abu Isa Tirmizi, hadisi na 55. Abu na uku daga cikin ruwa ƙarƙashin wannan ruwa mai tsarki na kashi na farko shine ma'u Zamzam, ruwan Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma lima sabata min hadisi Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, saboda hadisin Abi Talib, Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da'a bi sajlin, ya sa an zo masa da guga min ma'i Zamzam, na ruwan Zamzam, fa shariba, sai ya sha wannan ruwa na guga din, min huwa tawadda, kuma sai ya alola. Ashe wannan yana nuna cewa ruwan Zamzam ko ta wani nau'in shi mai tsarki ne ko mai tsarkakewa. Shan da yayin nan shi ne yake nuna ruwan yana da tsarki, alolan da ya kuma sai aka nuna ruwan yana tsarkakewa. Mun gane ko? Mutum yana iya sha kuma har ya wannan. Haka ruwan Zamzam ruwa ne wanda yake mai tsarki, kuma ruwa ne da ake so in za ka sha ka yi niyyan wani abun da kake so Allah ya biya maka ko ya yaye maka buƙata da shi. Idan za ka sha kuma, sahabbai sun kasance suna shan shi har ya cika musu ciki dam. Mun gane, za su sha ne har sai cikinsu sun koshi da ruwa din. To a lokacin da suka sha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam lima shuribala, ruwan Zamzam yana maganin abin da aka sha dan shi. In ka sha dan Allah ya baka arziki sai ya baka, in ka sha dan Allah ya baka lafiya sai ya baka, in ka sha dan Allah ya yi maka wani matsala sai Ubangiji ta'ala ya yi maka matsala. Al-Imam Tawus ya ce ya je aikin hajji, don lokacin da ya je aikin hajji zai je ya sha ruwan Zamzam, sai ya yi niyya in yana sha ruwan Zamzam, ya Allah ka sa shekara mai zuwa na zo aikin hajji. Ya ce sai da aka yi shekara 9, kowane shekara sai ya zo aikin hajji. A shekara na 10 ne sai ce ya ji kunyan Allah, sai bai sha ruwan Zamzam da niyan ya dawo ba. Mun gane ko? Abin da yake nunawa a nan shine ruwan Zamzam ruwa ne mai falala wanda duk ya sha shi da wani niyya, Allah ya madaukakin sarki zai biya masa wannan niyyan da ya sha ruwan Zamzam din. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Hadisin yana cikin Al-Musnad da kuma yana cikin Al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, da kuma Sheikh Ahmad Shakir shi ma ya ce hadisi ne wanda ya inganta hadisi din. Abu na gaba ƙarƙashin wannan shine ruwa na ƙarshe. Yace ma'un mutaghayyirun bi tuli muqsin, shine ruwan da ya canja saboda daɗewan zama. Ka ajiye ruwa a cikin drum ko a tulu ko a buta, sai zama saboda daɗewar ruwa din ba ya amfani da shi ba, sai ya ɗan canja launi, sai ya ɗan canja, ko kuma wani abun da ya shiga cikin shi, aw bi sababin mukarrin, ko kuma saboda wani dalilin abun da yake cikin ruwa, abun da ruwan yake zaune a cikin shi, shi kuma abun ya canja sai affect ruwa din. Aw mukhalifatun ma la yanfaku anhu ghaliban, ko kuma ruwan ya cuɗanyi da wani abun da yake kwance a kan shi amma bai rinjaye shi gaba ɗaya ba, ka tuhli, kama abun da yake gansa kuka, irin a ce in ka samu ruwan rafi ko wani abu aka ajiye a cikin ruwa ko drum ko tulu, sai ruwa ya daɗe ba ya amfani da shi ba, sai ga ɗan yi wani abu kaman miya-miya haka, irin wannan abun ya fito a cikin ruwa ɗaya kenan. Wa waraqi shajara, ko kuma bishiyar wannan ai, ko kuma itace, ganyen bishiya suka zuba a cikin ruwa din. Ruwa ne an ajiye shi haka a drum amma ba buɗe, sai zama ganye suna ta zuba saboda yana gindin bishiya, kuma ya daɗe ba ya amfani da shi ba. Mun gane ko? Fa inna ismul ma'ul mutlaq, ya ce to wannan ruwa sunan shi ruwa sakakke wanda yake babu wani damuwa kan shi. Yatanawaluhu, za a iya amfani da shi bi ittifaqil ulama, saboda malamai sun ittifaqi cewa ruwan bai da najasa. Abin da za mu gane a nan shine dukkan ruwan da ya zama ya an ajiye shi ya daɗe har ya zama ya canja launi, to wannan ruwan sai dai kai ka ji kyaman amfani da shi da sunan ibada na wankan janaba ko kuma na alola, amma ba ya cikin ruwa wanda yake mai najasa wanda ba za a iya amfani da shi ba. Ko da ce ruwan ya canja saboda daɗewan zaman shi har ya kai ga yayi gansa kuka ko kuma yayi wani abu saboda zubawan bishiya Ganyen bishiya ko wani abu makamantan wannan. Abu na ƙarshe shine alqismu sani, rabi na biyu. Yanzu mun karanta rabi na farko, to rabi na biyu shine alma'ul musta'mal, ruwan da ake iya amfani da shi. Huwa ma'ul mutasaqitun min a'da'il mutawaddi, shine ruwan da yake zuba a cikin gaɓoɓin mai alola. A lokacin da kake alola sai zama ruwa yana zuba a cikin gaɓoɓinka har ya kai ga ya ɗan zuba ko a drum ko a wani ɗan babur haka, ko kuma a wajen da dai ruwa yake zuba ke iya taruwa. Kun san nan muna da yalwar ruwa ne sosai, amma irin ƙasashen da suke rayuwa cikin sahara wanda ruwa yake ba su wahala, zaka samu mutum yana alwala ma sai an tara ruwa din, saboda wani zai iya zuwa ya amfani da shi, saboda wahalar ruwa da ake da shi a wannan wurare din. Ko kuma mutum yana tafiya a cikin sahara, ruwa ba zai ishe shi ba, in ya zama zai yi alwala ma sai ya dinga tara ruwan dan ya yi amfani da shi gaba. To irin wannan ruwa din al-mughtasil, ko kuma ruwan da mai wankan janaba yake wankan janaba sai ruwan yake zuba har ya taru, imma a bokiti ko wani abu makamantan wannan. Mala ya ce hukumuhu annahu tuhurun, shi ma hukuncin wannan ruwa ruwa ne mai tsarki. Mun gani, in dai wankan janaba ne ko kuma alola, amma ba wankan al'ada ba. Domin wankan al'ada in zaka sa sabulu to ruwan ya canja, saboda wani aikin na adam ya shiga, zai affecting ɗin ruwan, ya canja masa launi ko kuma ɗanɗano ko wani abu makamantan wannan. To shi mala ya ce wannan ruwan shi ma mai na ibada ne. Wa dalili kuma akan haka shine hadisin da aka samu annan nabi sallallahu alaihi wasallam massa bi ra'sihi, annabi ya shafi kanshi min fadli ma'i ma kana bi yadihi, da falalar ruwan da yake hannun shi. Annabi ya shafi kanshi haka bayan ya gama wanke hannu zuwa gwiwan hannu, to bai sake ibo wani ruwa ba saboda ruwan da zai alola da shi a wannan lokacin takaitacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alola kala uku ne a rayuwar shi. Mun gane, wata rana ya yi alola sai ya wanke gaɓoɓin shi sau ɗai ɗai, sai ce hadihi wudu alladhi la yaqbalu Allahu salata illa biha, wannan shine alolan da Allah baya karɓan sallah sai da ita. Sai kuma ya alola guda biyu wani lokaci, sai ce wannan addu'a alolan shine haske akan haske. Sai kuma ya alola kala uku uku wanda ake shine wanke gaɓoɓi sau uku, sai ce to wannan alola da muke gani shine alola na da kuma alolan annabawan da suka zo gabanni na. Malamai suka ce duk waɗannan alola guda uku za ka iya yi, musamman in buƙatar haka ya taso. Idan kana sauri domin ka samu sallah a bayan liman, kuma kana ga idan ka wanke gaɓoɓin so uku uku kafin ka gama alolan har an yi sallah din, to ka wanke sau ɗaya ka zo ka joini sallah don ka samu salatul jama'a. Ko kuma idan kana ganin cewa idan har ka wanke so uku uku ruwan ba zai ishe ka ba, ruwan kaɗan ne ba zai isa har a wanke gaɓoɓi so uku uku, to ka wanke gaɓoɓin so ɗaya. Mun gane ko? To wannan wani abu ne na daban. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alola sai ya wanke hannayen shi nan zuwa wuyan hannu. To sauran ruwan da ya dan rage a hannun shi, sai manzo Allah sai ya shafi kanshi ba tare da ya sake ɗiban wani ruwa sabo ba, ya shafi kanshi tare da kunnuwa. Dama abin da ake so ga mai alola, musamman kai, duk lokacin da aka shafi kai ba a so ka sabanta ruwa wajen ɗiba wajen shafan kunne. Mun gani, abin da ya tabbata a alola annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan ya shafi kai kanshi, idan ya yi shafan kai masalan, idan ya haka ya sa hannu ya shafi kanshi haka, ya dawo da shafan kai din, to sai ya koma kuma ya shafan kunne, ba sai ya sake ɗiban ruwa domin kunnuwa ba. Wannan shine abin da ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake alola kenan. Duk da zaka samu cikin wasu littattafai na musulunci ana ganin sabanta ruwa wa kowane gaba shi ma sunna ne ko mustahabi daga cikin mustahaban alola. To amma dalili mai ƙarfi daga annabi shine annabi yana haɗa wannan da wannan abu ɗaya, yana haɗa baki da hanci a matsayin ruwa ɗaya ake amfani da shi ga wannan baki da hanci. Idan ya kurkura baki sai sheƙa ruwa hanci sai ya faci, sai sa ya kurkura sai sheƙa ruwa hanci sai ya faci. Wannan yanda shi yake alwalai shi kenan. Mun gane wannan ko? Allah mu ɗauke sarki ya sa mu dace. Za mu zo babin da yake magana kan alola in Allah ya mana tsawon kwanaki. To a ƙarshe shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa kan shi da abin da ya rage na ruwa. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau, yana cikin sunan na Abu Dawud, hadisi na 120 daidai. Hadisin mu na ƙarshe a wannan babin shine wani Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce ightasala ba'd al-azwaj nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin matayen annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sun yi wanka fi jafnatin, a wani dan abin da yake na kwano ko na dan tulu ko mu ce bahur. Wa ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam liyatawadda minha, sai annabi ya zo domin yayi alola da wannan ruwan, aw yaftasila ko kuma yayi wanka. Kun ga an ce ko yayi alola ko yayi wanka. Mai ruwayan hadisin yayi kokonto ne, ya manta menene hakikanin abin da aka faɗa. To dan kar ya ma annabi ƙarya sai ya kawo su daga biyu, ya ce ya ko yayi alola ko yayi wanka, saboda annabi ce duk wanda ya mai ƙarya da gangan ya nemi wajen zaman shi gidan wuta. To shi yasa sahabbai suke kaffa kaffa in ba su ji abu da kyau ba ko suka ji suka manta.
To sai su kawo ruwayan duka biyu. Mun gano wannan? To shine ya ce annabi ya zo dan yayi alwala ko dan yayi wanka, sai bai samu ruwa ba, sai samu wannan ruwan da ya rage na ɗaya daga cikin matan shi da ta yi wanka a kwano. Faqalat lahu, bayan annabi ya zo ya alwala din, faqalat lahu, sai ta ce masa, ya rasulullah, inni kuntu junuban, ni na kasance ina da janaba kuma na yi wanka na rage sauran ruwan nan, kuma ruwan ya zuba daga jikina. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ba ta amsa da cewa innal ma'a la yajnab, ya ce lallai ruwa shi baya yin janaba, ma'ana shi ruwan yana da tsarki. In dai har ta wanke jikinta, ta wanke al'auranta kafin ta yi wannan din, kafin ta fara wanka, dan sauran ruwan da ya zuba kawai a jikin kwano, wannan ruwan baya yin janaba. Ruwa ne mai kyau, za a iya yin ibada da shi, alola ko kuma wanka. Ga mutumin da ya yi wanka ko ya alola ruwa ya rage, sai dai mutum kawai yanzu saboda yalwar ruwa mutum ya ji kyama kawai ba zai iya amfani da shi ba, amma a zahirin wannan ruwa, ruwa ne da ake iya yin ibada da shi. Wani Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min inahin wahidin. Ummuna Aisha tace na kasance ina wanka ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kwanan ƙwarya guda ɗaya, wa nahnu junuba, alhali mu biyun duka muna da janaba. Kaga ashe in wannan ibo ruwa ya zuba a jikin shi, akwai ragowar ruwan da zai koma cikin wannan abun da aka yi ba. Sannan annabi shi ma ibo ruwa sai su yi wanka a ƙwarya guda. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu yadda zamantakewa na aure yake. Wannan hadisi ingantacce yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. So za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Ƙarƙashin wannan babin muka ce ruwa ya rabu gida huɗu, amma yanzu mun yi magana akan guda biyu, shine ruwa sakakke kamar irin ruwan sama ko na kankara, ko kuma ruwan da yake na rafi, ko kuma ruwan da yake na wannan na ice, ko kuma ruwan sanyi. Na biyu shine ruwan da yake na zamzam ko ruwan rafi, duka waɗannan yana ƙarƙashin shi, ko kuma ruwan da ya daɗe saboda ajiya har ya canja launi. Waɗannan ruwan duka babu laifi, ana iya ibada da su. Matsala na biyu shine ruwa da ya zama an yi amfani da shi ta hanyar wankan janaba ko ta hanyar alola, ya zuba sauran abin da ya zuba daga gaɓoɓin wannan da ya aiki da shi. Shi ma wannan ruwan mai tsarki ne, ana yin ibada da shi, ana iya yin al'ada da shi. Za mu zo kuma mu karanta karatu na gaba, shine kashe ruwa na uku, shine ruwan da ya zauna ya daɗe a cikin hali wani abun da yake rayuwa, kamar ruwa ya zauna a rijiya ya daɗe har ruwan ya canja, rijiyan akwai ƙasa mai laka ya canja masa kala, ko akwai ɗanɗano ɗanɗanon gishiri ko kanwa kanwa a rijiyan ko a rafin. To wannan kuma shine karatun da za mu tashi a gaba. Muna roƙon Allah mu ɗauki sarki, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren muna roƙon sa yafiya da abubuwa da rangwame da gare shi. Kamar yadda muka haɗu ana Allah ya ɗauki fuskokin mu gidan aljanna, bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya mana, abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu shi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Ina ga idan babu tambaya sai mu yi wa annabi salati. To sallallahu annabi alkarim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال اهل النار. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، على الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت الباطن وليس دونك شيء. اقض ديوننا وأغننا من الفقر، اقض ديوننا وأغننا من الفقر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.